Bismillahir Rahmanir Rahim. Amara ƙirjin biki. Babi na huɗu. Ya kira Ruƙayya ta zo ta tsugunna. Daidai fitowar Hajar daga kicin. Ta zauna. Ruƙayya, to kin ga yanzu amanar ki ɗungurungum ta dawo gare ni. Kuma na yi ma inna alƙawarin aurar da ke kamar yadda ta buƙata. Ko ke kina da wanda kike so ne? Haba dakta, waye zai auri wannan ƙazamar yarinyar? Ai sai dai ƙazami kamar ta. Ko kuma ka haɗa ta da mai gadi tuwo na maina, amma namiji mai ji da kanshi ba zai ma saurare ta ba. Ya jiyo ya kalle ta, please, ba na son cin fuska, ki bar ta ta mun magana. Ruƙayya, kina da wanda kike so ne wanda kuke tare? Tana hawaye don ta ji zafin maganganun Hajar ta ce, a'a Daddy, ba na kula kowa banda kowa. Ya tsira mata idanu, kina so in zaɓa miki mijin aurenki? Ta sake sauke kanta ƙasa tana kuka ta ce, Daddy, ba wanda zai so ni, na sani kamar yadda antina ta ce. Ya ce, ba abin da na tambaye ki kenan ba, kina so in baki miji wanda zai riƙe ki ya riƙe maraicinki? Dan ba na so ki faɗa hannun mugu don hakan ka iya cutar ki. Kuma kin gani ma amanar da suka bani a kanki sai ta ci ni. Ta sake yin ƙasa da kanta ta ce, na yarda Daddy, ka zaɓa min. Murmushi ya ce, na gode, ya ciro sabuwar wayar da kwananta 2 a hannunsa tare da sabon sim ya ce, ungo ki amsa. Waya ce zan sa shi ya kira ki, ki sasanta kanku, shi kenan. Allah ya miki albarka. Ta amsa wayar tare da cewa amin, ta share hawayenta ta wuce. Dakta, waye za ka haɗa shi da Ruƙayya wannan tatsitsiyar yarinyar da ba ta cika dududu shekarunta nawa ne? Me yasa kai za ka zaɓa mata miji? Bai jiyo ba ya ce, saboda amanar ta da na amsa a wajen danginta. Haƙƙin uba na gari ne ya zaɓa ma ɗiyarsa mijin da ya dace da ita. Na gama da ita, saura ke. Ina kika je tsawon kwana 2 ba tare da sani na ba, yau za ki faɗa min ko kuma in ɗauki matakin da baki taɓa tsammani ba. Ni Ramadan zan ɗauka. Ina jin ki, ina kika je? Ƙululu abin da cikin ta yi kenan, yayin da ta ji hantar cikin tana kaɗawa. Zufa tana ta wanke mata jiki. Ta san ta shiga uku kenan tunda har ya buɗe bakinsa ya mata magana. Kin min shiru, faɗa min mana, ya kamata in sani. Ai idanuwanta yana ƙasa ta ce, I'm sorry doctor, na san ni mai laifi ce, ka yafe min. Ka daina sanya damuwa a ranka, ka ga yanayin condition ɗin da kake yanzu. Murmushi ya ce, ina kika je, abin da na tambaya kenan. Ta sake zara idanuwanta, ya miƙe ya zo gare ta ya riƙo haɓarta ya ce, kalli idanuwa na ki faɗa min, kar ki bari raina ya ɓaci, ina kika je? Wato ni kin raina ni saboda kin ga sau da dama kina min laifi in bar ki ko? To wallahi wannan karan baki isa ba. Kina cizguna min kawai saboda ina son ki ko? Ta kaɗa kanta, ki faɗa min. Ban isa da ke ba a matsayina na mijinki ko? Ashe ban isa in ce miki ki yi abu ba ki yi ba ko? Tana kuka ta kaɗa kanta, a'a ba haka ba ne wallahi. Ya isa, ba za ki faɗa min ba ko? To fitar min daga gida yanzu. Ta miƙe, zai wuce ta tsugunna ta kama mishi ƙafar shi. A'a dakta, zan faɗa ma, ka yafe ni. Please. Ya jiyo ya kalle ta zuciyarsa tana ƙuna ya ce, ki bar min gida na ce, ba na son ganin ki kwata-kwata, in kuma kina so in mutu ne to ki ci gaba da zama. Ki je gida sai na neme ki. Ya tsugunna ya zame mata hannunta a kaɓarsa tare da mata murmushi. Ya kashe mata ido ya yi ƙasa-ƙasa da muryarsa ya ce, see you later my lady. Ya ɗan shafi kumatunta yayin da ya wuce. Yayin da ta saki wani ƙara. Ta miƙe a sanyaye tana kuka. Yanzu me za ta je gida ta ce? Ta ɗauki jakarta ta juya ta tafi. Tana zuwa kai tsaye ta wuce gidan su Ramadan don ba za ta iya wucewa gidansu ba. Ba ta san me za ta ce ba. Alhaji Ashir yana zaune yana dudduba wasu takardunsu na lauyoyi yayin da Hajiya Hafsa take zaune kusa da shi. Tana shan tea suna ɗan hirarsu abin sha'awa. Da sallama ta shigo tare da wasu zafafan hawaye da suka sake gangaro mata. Ta tsugunna a gabansu, "Daddy please ka taimake ni, ina son mijina, ku taimaka min, wallahi ina son shi da yawa." Daddy ya tsaye yana nazari a kan ta ya gyaran murya irin na dattijai ya ce, "Kwantar da hankalinki, ki daina kuka." Ta share hawayenta tana shan majina. Hajiya Hafsa ta ce, me ke faruwa kuma Hajar, me ya haɗa ku, ko wani abu ne ya samu Ramadan ɗin ne? Ki yi magana. Cikin kuka ta ce, ne masa laifi ne shine ya ce min in je gida sai ya neme ni. Don Allah ku taimaka min, wallahi ina son shi. Ya ce, me kika mai, don na san son bai da saurin fushi. Me kika mai, ki faɗa mana. Ta soma inda inda ya ce, kwantar da hankalinki shikenan, zan yi mai magana zuwa gobe, ki zauna a nan. Ta miƙe. Ya ce, well, zan tafi ofis. Ta ce, a dawo lafiya. Yayin da Hajiya ta raka shi mota ya ce, ki kula da ita, mu bar shi zuwa gobe sai mu yi magana. Kamun nan ya sauko.
Wayar ta ce ta yi ƙara, ta ɗaga. "Guys, akwai damuwa fa, dakta ya ce in tafi gida, ya yi fushi da ni, gani ma a gidan mom ɗinsa." Sadiya ta ce, "Ki zo ki same mu a gida yanzu mu san meye abin yi." Ta ce, "To, ina zuwa yanzu." Hajiya ta shigo yayin da Hajar ta sake fashewa da kuka, ta ce, "Zan je gida, Hajiya tana nema na." Ta ce, "Da fatan bata san komai ba ko?" Ta ce, "A'a, ban faɗa mata ba." Ta ce, "Please, kar ki faɗa mata. Kin san hankalinta zai tashi, zuwa gobe komai zai zama daidai." Ta ce, "To." Ta wuce tana ɗan hawaye, ta shiga motarta sai gidan Sadiya. Cikin minti 10 sai ga ta a gidan yayin da ta ji wani casu na tashi.
Ta yi fakin motar ta ta shiga, yayin da ta iske ta tana ta tiƙar rawa tare da lemu kala-kala. Ta ce, "Wai me ke faruwa ne? Me ake ma murna haka?" Sadiya ta ce, "In Hajiya Aisha ce ta samu ciki shigar wata 2, to shi yasa muke murna." Ta zuba ihu yayin da suka shiga rawa suna murna yayin da suke ta tafawa. Sai da komai ya lafa ne Hajar ta ce, "Guys, me abin yi? Dakta ya yi fushi da ni, gashi ɗinsa ya ce gobe zai tara mu ya ji me ke faruwa. Shi yasa ma nake ta cikin da na sani." Sadiya ta ce, "Iya wuya, kar ki maimaita laifinki da bakinki, ki dai amsa cewar kin yi laifi su yafe miki." Hajiya Aisha ta ce, shi ne mafita, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Gobe ne bikin gidan Inuwa tike, so ya zaki kiɗan unguji ne za a yi ƙarfe 4 zuwa 6. Ta ce, "Wannan ba damuwa ba ne, zan je, ni dai damuwa ta in koma gidan dakta na Ismaha." Ta ce, "Just calm down, shi ma fa ba zai iya rayuwa babu ke ba. Ɓacin rai ne kawai. Relax baby." Ta saki ranta yayin da suka yi ta ƙarfafa mata gwiwa. Da magariba ta koma gidan su Ramadan yayin da ta tattara Hajiya ayyuka tare da taya ta jera abinci a dining. Dadi ya dawo, Hajiya ta amshe shi cikin ladabi tare da masa jagora zuwa cin abinci. Yana kan ci wayarsa ta yi ƙara, ya ɗaga. "My son, ya kake?" Ya ɗan yi ƙarfin hali ya ce, "Lafiya lau Dad." Ya ce, "Ya kuma ga ƙarin haƙuri? Ina Arfat?" Ya ce, "Haƙuri, mun gode Allah, Arfat yana lafiya. Gobe ina neman ka, ka zo gida." Ya ce, "Alright Dad, bye." Suka ajiye wayoyin. Daɗi sosai Hajar ta ji a ranta. Suka ci gaba da cin abincin. Yayin da suka koma falo, ita kuma ta koma ɗaki. Suka ci gaba da tattaunawa akan bikin da za su je na gobe. Da daddare misalin ƙarfe 9n dare, yayin da Rukayya ta gama ba Arfat kunu ya sha, ita ma ta kwanta cike da tunane-tunane a ranta kala-kala. Wayar da dakta ya bata ne da rana da suka dawo ta soma ruri, yayin da gabanta ya shiga faɗuwa, ta zuba ma namban idanu ta kasa ɗagawa, domin ita ɗin baƙuwa ce a harkar dan bata taɓa tsayawa da wani saurayi ba balle magana. Asali ma ita in saurayi ya kula ta guduwa take yi. Wayar da ta sake ƙara ne ta katse mata tunaninta. Ƙarfin hali ce ta ɗauka yayin da ta kara a kunnenta. "Assalamu alaiki Ruƙayya." Ji ta maganar ta wani ratsa dodon kunnenta yayin da ƙirjinta ya sake wani ƙwaƙƙwaran bugawa. Ta daddage ta tattaro natsuwarta. "Amin wa alaikas salam." Murmushi ya mata. "Da farko sunana Ibrahim Musa, ni ne wanda dakta ya ce miki zan kira ki. Da fatan zan samu karɓuwa a gare ki Ruƙayya." Ya wani limshe idonta yayin da ta ce, "Insha Allah ka samu, ai zaɓin Daddy na shine zaɓi na, ba wani damuwa." Ya ce, "Ba zan ɓoye miki ba, ban ganki ba amma kin shiga raina. Kasancewar dakta ya bani labarin ki sai na tsantsar tausayin ki game da jin son ki ya shiga zuciyata. Ruƙayya, ina son ki da gaskiya da gaske. Allah ya sa ki so ni ki amince da ni, kar mu zo muna soyayya a waya ki ganni ki ce ban miki ba. Kuma dan zan iya mutuwa." Idanuwanta suka rintse yayin da take jin tashin muryarsa yana ratsa ta. Murmushi ta cikin jin kunya ta ce, "Hakan ba zai ma faru ba, amma me yasa ka ce haka?" Ya ce, "Sabida ba ni da wani kyau kuma ni ba ɗan gayu ba ne kamar ki." Ta yi murmushi. Ya ce, "Wayyo Allah, za ki kashe min jikina da muryarki." Tana shiga yayin da ya ɗan saki ƙara a kunnenta mara hayaniya. Ta ce, "Ibrahim, kunne na fa zai fashe." Ya ce, "Sorry my queen, ba zan sake ba. Yanzu ba ni labarin samarinki nawa ne?" Ta ce, "Ni wallahi ban taɓa kula wani ba Allah." Ya ce, "Wow, ki ce ni ne first lover ɗinki, kuma insha Allah ni ne ƙarshe ma." Ta yi murmushi. Ya ce, "Oh, za ki sa ni kuka a daren nan domin kina ruɗa ni da murmushinki." Yadda ya mata magana a shagwaɓe ya sa ta saki dariya. Ya ce, "Kai Ibrahim, kana ta sa ni dariya, kar ciki na fa ya ƙulle." Ya ce, "Cikinki in ya ƙulle da kuwa na yi ma dariya yajin aiki." Suka sa dariya dukkansu. In taƙaice muku labari, sai jin kiran sallar asuba suka yi. Kawai ya ce, "Wayyo, ki yi haƙuri my queen, kin ji na hana ki bacci. Yanzu ki tashi ki yi sallah sai kuma ki yi bacci, zan kira ki in kika tashi. Sai an jima, love you." Ya kashe wayarsa. Yayin da Rukayya ta sake faɗawa Gadonta tana wani murmushin jin daɗi. Tana wani nishaɗi a ranta ta ce, ashe dama haka soyayya take, gaskiya tana da daɗi. A haka ta faɗa toilet ta ɗauro alwala tare da gabatar da sallah, ta dinga addu'a, daga nan ta koma ta kwanta. Da safe misalin ƙarfe 9n safe dakta ya gama shirin shi tsaf, ya sha wata kaftan farare, yadi ne irin tsadaddan yadin nan, sannan ya fesa turarensa tare da ɗaura agogon shi na fata fari, ya saka farar hula, ya yi mugun kyau, ya fito sharshar da shi tsaf. A hankali ya fito waje zuwa falo. Tana tsugunne tana ta goge-gogenta ta ce, "Ina kwana, Daddy?" Kanta yana ƙasa don ba ta haɗa idanu da shi, tana mugun ganin girmansa, musamman yanzu. Ya ce, "Lafiya Ruƙayya, ya ƙarin haƙurinmu kuma?" Ta ce, "Mun gode Allah." Ta ai ta haƙuri, komai kika ga ya faru da sanin Allah. Ta sauke idonta yayin da hawaye ya soma zubo mata shar-shar. Ya ce, "Tashi ki je." Ta wuce kanta a sunkuye zuwa ɗaki. Ta faɗa gado ta ci gaba da kukanta. Shi kuwa ya karya tare da shan maganinsa, ya suri kaki ɗinsa tare da wayoyinsa. A hankali ya shiga motarsa yana yin tuƙi a hankali, domin babu wani ƙwari a jikinsa sam har yanzu. Har ya ƙarasa gidan, Hajar tana ɗaki tana waya da friend ɗinta akan bikinsu na yau da za su ƙarfe 4. Ta jiyo muryar shi a cikin falon yana gaida Daddy. Ta ce, "Guys, za mu yi magana anjima, ga dakta nan ya zo." Ta datse wayar ta yayin da ta ɗauko mayafinta ta saka, a hankali ta fito. Yana zaune a ƙasa yayin da iyayen suke sama. Ta ƙaraso, "Ina kwana?" Ya mata murmushi ya ce, "Lafiya lau, sannu ko?" Daddy ya gyaran murya ya ce, "My son, faɗa min mai ya faru tsakaninka da matarka, har ka ce mata ta tafi gida sai ka neme ta?" Ya ɗago suka haɗa idanu yayin da ta fara zufa. Da sauri ta sauke kanta ƙasa, ya ɗan yi murmushi ya ce, "Bata faɗa muku ba ne abin da ta mun?" Hajiya Hafsa ta ce, "Bata faɗa ba, ka faɗa mana tunda kai ne gaba da ita." Ya jiyo ya kalle ta tana ta hawaye abin tausayi. Tana mai nuni da kar ya faɗa. Daddy ya ce, "Tunda ba za ku faɗa mana ba, tsakaninku ne, to mun ji, ka ɗauki matarka ku wuce." Ya ce, "A'a Daddy, ba zan iya ci gaba da zama da Hajar ba. Za ta kashe ni, sanadinta yanzu haka ban da lafiya. Jiya ko ofis ban je ba, na gaji, ba ta jin maganata." Ya miƙe yayin da ta riƙe ƙafarsa. "Please honey, don Allah kar ka bar ni, ba zan sake ba, na yi alƙawari. Wallahi ina son ka sosai, ba zan iya rayuwa babu kai ba. Ka taimaka." Ta juyo tana kuka. "Daddy, Mommy, ku saka baki please." Daddy ya ce, "Ramadan, zauna. Za mu yi magana." Ya zauna yayin da ya kawar da kanshi da kallonta. Ya ce, "Ba zan tursasa muku dan faɗan abin da ya faru tsakaninku ba. Ta yiwu sirri ne tsakaninku, so ba za mu matsa ba. Ka yi ma Allah, ka yi min biyayya, ka ɗauki matarka yanzu ku tafi gida. Ke kuma wallahi ki kiyaye, ki yi wa mijinki biyayya, ba na son damuwa." Ya sauke kanshi ƙasa ya ce, "Shi kenan Daddy, ba wani abu." Ta tsugunna tana ta godiya tana murna, ta miƙe ta bi shi mota. Bai ko kalle ta ba har suka ƙarasa gida. Ya ce, "Ki sauka ki shiga, zan wuce ofis." Ta ce, "To, a dawo lafiya, ka kula da kanka." Ta yi masa kiss a kumatu ta sauka, ya ja motarsa yana mai takaici. Yayin da ita kuma ta kira friend ɗinta, "Guys, ta faɗi gasasshe, na fa dawo gida na, so zuwa yamma za mu haɗe gidan biki." Sadiya ta ce, "Ye, sai mun haɗu." Ta ce, "Za mu je gidan biki sai da ado, lahira sai da hali." Suka sa dariya dukkansu sannan ta shiga cikin gidan. Tana shiga ta samu Arfat yana buga bal a falon yayin da Rukayya take mai dariya. Ta shigo da sallama, Rukayya ta ce, "Sannu anti." Bata ko kula ta ba, ta wuce ɗakin ta ta kwanta. Wash, rayuwa bayan mutuwa kenan. A haka wani bacci ya ɗebe ta mai daɗi, ba ita ta tashi ba sai ƙarfe 3n yamma. Yayin da ta faɗa wanka kawai a gaggauce ta fito ta tsaya ta ɗanɗasa ado na gani na faɗa. Sanye take cikin wani lace ɗanye mai mugun tsada. Ta feshe jikinta da turaren ƙamshi sannan ta sako tana takonta a hankali. Kallon mamaki Rukayya ta shiga mata da ta ga alamar biki za ta je. A ranta ta ce, "Turƙashi, wannan wacce kalar rayuwa ce haka?" Bata ko kalle ta ba ta ce, "Ke, zan fita, ki dafa min tuwo miyar kuɓewa ɗanye. Kuma munafuka, in na ji an faɗa na san ke ce." Ta jiyo ta kalli Arfat ta ce, "Arfat baby." Ya ce, "Ba na kula ki, kira Mommy na faɗa." Ta ce, "Kai da Allah." Ta saka kanta kawai ta shige motar ta. Ta wuce fu sun haura kan titi, motocinsu suna jejjere da na juna har suka ƙaraso gidan bikin. Kiɗan nan yana tashi sun fito suna ihu tare da tattafawa. A tsanake suka yi ciki yayin da suka samu waje suka zazzauna suna ɗan gaggaisawa. Hajar ta ce, "Abin tausayi, ɗazu ba ku ganni ba, na sha kuka saboda dakta." Kamun su ce wani abu ta jiyo sunanta ana kira, "Hajiya Hajar tare da Hajiya Aisha. Ban manta da Hajiya Sa'adiya ba, Hajiya Ismaha. Ban bar ki a baya ba, ku fito, filin nan naku ne, ina ganin ku na san bikin manya ne." Suka wani taso suna karkaɗawa zuwa cikin filin rayuwar nan suna ta rawa suna watsa kuɗaɗe manya. Rawarsu suke yi ba tare da shayin komai ba.
Ana watsa musu waƙoƙi, 'yan group ɗin Hajiya Laila ba su zo ba. Yayin da Hajar ta ce, "Mun samu abin gori, mun samu na faɗe, ai wallahi za mu haɗu a Kaduna jibi bikin Alawiya. Za su sani." Suka tafa yayin da kowacce aka bata leda manya cike da snacks da drinks, ɗayar ledar kuma atamfa ce Holland tare da takalmi. Sun kama hanyar gida, tana shigowa ta sauke ajiyar zuciya tare da fitowa cikin sauri ta shiga gidan. A falo ta yada zango ta ce ma Rukayya, "Ke, kai min jakar nan cikin wardrobe maza." Ta amsa ta kai mata ta dawo. Daidai wayar Rukayya ya soma kuka, ta yi murmushi kawai ta sauke kanta ƙasa yayin da kunya ta lulluɓe ta, ta rasa yadda za ta ɗau wayar. Hajar ta ce, "Ke, ki ɗauki wayar ki mana, ta dame ni, ina da buƙatar hutu tukunna ma, waye ke kiran ki?" Ta ce, "Ibrahim ne wanda Daddy ya ce zai kira ni." Ta ce, "Wuce kike ki je ki yi wayanki." Ta wuce. "Hello Ivy, barka da yammaci, ya kake?" Ya ce, "Barkan ki my queen. Ina dai fatan Gimbiya tana cikin ƙoshin lafiya ko?" Ta ce, "Insha Allah, kamar yadda kai ma kake." Ya ce, "Cikin shauƙin ki." Sunna kanta tai tana jin kunya tamkar yana tare da ita. Ita ce ta kasa amsawa. Ya mata murmushi ya ce, "Queen, kin cika kunya daga jin alamar ki. Amma muna haɗuwa kunyar nan ta ƙare wallahi." Cikin kunya ta ce, "Ta yaya?" Ya ce, "In na sa ki a jikina ai za ki daina jin kunya ko?" Wani abu ne ya tsirga mata tun daga kanta zuwa ƙafafuwanta. Ta runtse idanuwanta yayin da ta yi ta kasa cewa komai. Kunya ce ta rufe ta tare da kasalar jiki. "Hello my queen, ya dai kin yi shiru kin share ni kuma me zan fa yi kuka?" Sai ta ji ya fara shashshekar kuka, ta ce, "Please no Ivy, kar ka yi, gashi na yi magana." Murmushi ya mata ya ce, "To na ji, I love you." Ta sake da ƙunƙuna kanta, ji take tamkar ta saka ihu. Ya ce, "Au, shi ma ba za ki amsa ni ba? To wallahi ba zan ma sake kira ba, in kuma kin kira ni ba zan ɗauka ba." Ta ji yana ƙoƙarin kashewa, ta ce, "Please kar ka kashe." Ya ce, "To ina ji, say it." Ya kasa kunne tana ɗan murmushi da inda-inda. Daga dai ƙarshe ta ce, "Love you too." Da sauri ta kashe wayarta. Ta shiga birgima a gado tare da jin daɗi ta ce, "Love you Ivy. Wallahi ka shiga raina sosai, Allah ya sa an ka gani in yi maka, kar ka zo ka guje ni. Ni kan ba ni da ra'ayi." Ya sake fashewa da dariya tana jin daɗi. Hajar ta doshi kiran ta, "Ruƙayya, Ruƙayya." Bata ji ba, ta taso a zabure ta zo ta same ta tana ta murmushi cikin shauƙin soyayya. Wata tsawa ta daka mata. "Ke, da ke nake yi. Don ubanki ba da ke nake yi ba." Sai da hanjin cikinta ya kaɗa tsabar tsorata, ta kuwa damƙe ta tare da gaura mata mari. "Shegiya, wai ke masoya kun gama waya kin shiga sintiri a wajen cikin shauƙi, ni kuma kin maida ni ƴar iska ko? Ina ta jiran ki, ki je maza ki shirya min dining table yanzu, zan shiga wanka." Cikin muryar kuka ta ce, "Anti, ki yi haƙuri, wallahi ban ji ba." Ta wuce ta tana hawaye, kumatunta ya jajir da shi don ta maru. Cikin minti 10 ta shirya komai tare da sake sa ma falon turaren ƙamshi, sannan ta koma ɗakinta da nata abincin a hannunta tana hawaye tana tuno mamanta wacce ta rasu. A haka ta gama cin abincin ta fito, ta samu Hajar an ci kwalliya da riga da wando ana ta karkaɗa ƙafa. Ta zo, "Sannu anti." Ta ce, "Ke ma sannu." Bata ce komai ba ta wuce. Motar dakta ce ta shigo, ta miƙe a guje ta je ta buɗe mai tare da ware mai dukkan hannayenta. "Come on my doctor, hug me." Ya sauko a hankali ya shiga jikinta ya sauke ajiyar zuciya. Cikin sanyinsa ya ce, "I miss you my lady." A kunnensa ta ce, "I know my doctor." Oya. Ta ɗago shi a hankali ta zura mai bakinta, shi ko a gigice shiga tsotsewa cikin shauƙi ya ɗan ƙwace bakinsa yana mata kallo. Ido cikin idanu ya ce, So sweet," tare da zara idanuwansa yana kaɗa harshensa. Ya ce, "Like lollipop." Ta saka dariya yayin da ta zura a guje, ya bi ta shi ma da gudun tana ta nono. A ɗakin ta suka yada zango. Ta faɗa gado tana mai dariya, shi ma a hankali yake ta haurowa yayin da suke kallon juna. Wata tsantsar sha'awa take gani a idanuwan shi. Ya ce, "Please my lady, I need you." Ta taso ta tare sa suka sake faɗawa gado. A gaggauce suka cire kayansu, ya kwantar da ita ya dinga tsotse ta. Sai da komai ya lafa sannan suka runguma juna suna murmushi. Ya lakace mata hancinta ya ce, "In kin bani daɗi yau, na gode." Ta ce, "Kai da abunka shine sai ka gode." Ya ce, "Haka ne, o na manta." Ta wani zara idon ta hure mata. "Menene?" Ta ce, "Mu je ka ci abinci ka sha magani ko?" Ya ce, "Yanzu dai mu yi wanka." Ya kinkime ta, shi ya mata wanka ta sannan shi ma ya ɗauko ta zuwa ɗaki. Ya ɗan shafa cikin ta ya ce, "Har yanzu shiru ba mu sama wa Arfat ƙane ba ko?" Gabanta ya faɗi ta ce, "Wallahi har yanzu ni ma abun na damuna."
Ya isa, mu je. Suka sa kaya suka wuce falo. A baki ta dinga bashi, shi kuma yana ta jin daɗi, a ran shi ya ce ƙila ta yi hankali ne. Sai da ya ƙoshi ta bashi maganin shi ya sha suka baje a falo. Ta kalle shi, "Dakta, ina so in je Dubai jibi." Ya jiyo yana kallon ta ya ce, "Wasa kike yi ko?" Ta ce, "No, ina so in yi ma Arfat canjin wardrobe sannan a sake siya mai kayan wasa." Ya lakace mata goshi ya ce, "Oh no, ba za ki ko ina ba." A ranta ta ce, "Na shiga uku na. Dama ni ba Dubai za ni ba, bikin Kaduna nake so in je." A fili ta ce, "Please doctor." Ya ɗaga mata hannu. "Da gaske ba za ki je ba, kira min Ruƙayya in ji Ibrahim ko ya kira ta." Ta ce, "Kira kai kai, ka ga yadda take wani dariya tana jin daɗi, har wani birgima take yi." Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ayya, kira ta in ji to." Ta miƙe, a ranta ta ce, "Wallahi fa iya wuya sai na je Kaduna biki jibi, za mu gani." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.